Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ya kamata ka san me kake ciki akan Hassan.
Yana kai shiru.
No, ba komai. Just kawai dai na tausaya mishi ne halin da ya tsinci kanshi a ciki.
Allah ya yi ma kowa.
Amin amin, kamar yadda ya yaye miki naki.
Alaikum salam. Ke? Zo nan. Tosh. Wato, hakika mun yaba da irin kyawawan tarbiyya da muka gani dangane da ke. Wannan ya sanya muke farin ciki, eh lalle mun san an tsaya an yi ƙoƙari a kanki don ganin tarbiyyar ki ta ɗore. Wanda yake kuma mu ma ɗin shi ita irin wannan tarbiyya muka gani ya sanya muka nemi da ki dawo kusa da mu don mu ɗora daga inda aka biya miki. To, baka cika son abu in ka ga yana da kyau yayi nisa da kai ba. Sabili da haka akwai wani abokina, so akwai wani ɗansa da ni na ba shi izinin cewar ya zo ya ganki ko Allah zai shirya ku. Muna sa ran zai shigo ko da yau ko goben nan. So da kake shirya zaki baƙo. To amin ya sa Allah ya miki albarka. Ah, shiga in kin shiga Allah ki nan ki karɓo ki tawo mu a miƙo mu ruwa, wannan ya ƙare.
Kalmar so baki ke furta, amma a zuciya yake da mazauni.
Ya za muna cikin kallon tashar ALC zaka canza mana?
Me kike kallo a nan? Banda wayannan shashashan 'yan wasan Hausa, wayanda ba abin da al'umma suke kullum sai zagin su.
Gwanda da kai ce wasu, amma ina tunanin kai baka san su ba ne, ya kamata a zaunar da kai a gaya maka su waye 'yan wasan Hausa. Amma kafin nan, zauna ka saurara. Mutane ba su ganewa Wa'innan 'yan wasan Hausan suna faɗakarwa, nishaɗantarwa da ilmantarwa. Wanda kuma kamata a ce duk lokacin da mutum idan ya maka ba daidai ba, kar kai saurin yanke masa hukunci ba tare da ka waiwayi baya ba. Ka duba irin halaccin da ya maka kafin ka yanke masa hukunci. Wannan ai shine daidai ko a musulunci.
Gaskiyanki, 'yar autata, kin yi magana. Domin tabbas uzuri wani babban al'amari ne wanda yake ɗauke da saƙonni a rayuwar al'umma.
Haba Hajiya, yanzu har kin yarda da magana wannan 'yan mitsitsin yarinya?
Ƙwarai kuwa.
Bari da shajiyata, to ta goyi bayan na sai me? Kuma wallahi dan bakin ciki sai dai ya mutu. Muna nan da ku a wannan gidan. Wannan tashar wata rana sai ta maka amfani.
Haba. Kamar ni, a graduate from UK, wannan channel ɗin zai mun amfani, wannan shiriritan da suke yi, wannan zancen na yake da tsaki.
Sai yanzu ka ga damar zuwa? Zumuɗin ganin ka ya riga da ya ƙare ko? Domin ba ajin mace ba ne ta ce tana son ɗa namiji. Idan ka sake furtawa to
Yaya zan yi akan so yau kun sani a tsakiya. Kaina yayi caji na ruɗe ina ta hajijiya. San ba ƙarfi a jikina tamkar mara lafiya. Wai yaya zan yi da ku ne na rasa shin ina mafita.
Wow! Kinga, sai ki haka. Kai, kar ki so ki ga yadda kika yi kyau a hoton nan.
Da Allah.
Allah.
Mu gani? Kai, amma yayi kyau fa.
To, now you are good to go. Shikenan? Amma fa kar ki kuskura ki zama addicted to social network.
Na gode. Me yasa?
Saboda it will make you unproductive.
Yanzu kai ma kana so ka ce min you are not productive?
Ba haka nake nufi ba. Kawai dai bana so ki zurfafa cikinsa.
Na gode. Amma ya maganar?
Sumayya!
Na'am?
Tun ɗazu ina nan ina neman ki, kin biye mu wannan sarkin chatin ɗin.
Haƙuri anti.
Tun da na ga Aunty Zainab tana neman ki, na san akan kuɗi ake ji.
Zo mu je ki ci.
Aha. Kai haƙuri fa. Ina ta zargin ka akan yawan chatting.
Sorry, haba. Su me kenan? Ai, bari ki ji. Social networking ba gurin shiririta ba ne. Kawai wayansu mutane suke ɗauka cewa ai social networking guri ne na shiririta, wanda yake abin kuma ba haka yake ba. Sam sam.
To yanzu kana tunanin cewa wanda halin kirki idan ya buɗe halin kirki zai bisa?
Ƙwarai ma kuwa.
Kuma wanda ba halin kirki ba idan ya buɗe ba halin kirki ba ne zai bi wannan bisa?
Sosai ma? A'a. Kowa fa yana shiga ne yadda yake so. Haka ne.
Wow, gaskiya ni ma za ka yi min subscribe idan za ka buɗe min WhatsApp.
To shikenan. Welcome to the real world.
Thank you.
Yawwa.
Zo mana.
Ya ka tsaya nan wajen?
Akwai abin da nake so na faɗa miki.
Na me fa?
Karki da.
Dama ke kika hana shi zuwa da wuri ya zo ya ɗauke ni. Tun ɗazu ina ta jiran ku, amma kuma fa hakan yayi kyau saboda yau ba zai samu damar yin chatting ba. Dan haka sai ku zo mu wuce gida.
A'a. Abin da za ka faɗa kenan? To shikenan, mu tafi ko.
Ka taso ka ci abinci ka kai sallah.
Ina wani conversation ne sai na gama.
Kan ka samu ka sai ka ci abinci.
Kada ki bari na ƙarasa.
Ka dai ci abinci, bari in ƙarasa maka. Gaskiya ina son mai irin wannan halayyar, sai dai kash, gashi ba shi da lokacin yin soyayya.
Na tabbata na yi gamo da soyayya wanda za ya ban kula da tarbiyya. Muyo zama na amana da soyayya. Wazana bai wa zuciyata duka cikin samari na rasa waye zan zaɓa. Yaya zan yi akan so yau kun sani a tsakiya. Kaina yayi caji na ruɗe ina ta hajijiya. San ba ƙarfi a jikina tamkar mara lafiya. Wai yaya zan yi da ku ne na rasa shin ina mafita.
Ha, ya za a yi doctor kamar ni ka ce mun ɗauki result ɗin da ba shi ne na gaskiya ba In bayar, ni in ɗauki result na bogi in ba ku, ku je ku yi amfani da shi. An gaya maka ni irin likitocin nan ne da ba su san profession ɗinsu ba? This is unprofessional. Ba zan yi ba. Ka canja tunani.
Wato, doctor, na san abin da na zo da shi abin da bai saba ma dokar aikin ku na likitanci ba. To amma abin da nake so kai la'akari da shi a nan guda ɗaya shi ne taimako za mu haɗu da ni da kai domin mu yi ga wannan fannin. Musamman fa kai la'akari da irin halin da patient ɗinka ya tsinci kansa a ciki. Shi ma yana buƙatar taimako. Kuma na san kai ma kana son lafiya. Wannan shi ne dalili.
Based on the fact that ka kawo maganan patient ɗina, zan yi considering ɗinka. But don't take it for granted.
Insha Allah.
Mr. Planner, zan yi muku wannan taimakon ne ba don wani abu ba, saboda kawo patient ɗina cikin maganar da kai. Dan Allah dan Annabi, wannan abun ya zama sirri tsakanin ni da kai. Saboda yanzu kaga profession ɗina ne fa. Kana ji ko reputation ɗina is at stake. Kar ka yi min wasa da wannan alkawarin idan ka ɗauke shi.
Na fahimci haka, doctor. Insha Allah za ki.
Mr. Planner, kiyaye min mutunci, kar kowa ya san wannan abu.
Insha Allah. Insha Allah za ki. Zan yi ƙoƙari in zo da ita gobe insha Allah. So idan muka wuce wannan stage ɗin farkon, sai mu san yadda za mu ɗaura plan B.
Babu damuwa. Ai na riga na gaya muku zan taimaka muku. Amma kamar yadda na gaya maka ne, wannan shine taimako na ƙarshe da zan muku. Bayan shi ba zan ƙara taimaka muku ba, musamman ta wannan sirri. Kuma dan Allah ka cika alƙawarin nan da ka ɗauka na za ka kare min mutunci na. Wannan magana ya zama sirri tsakanin ni da kai.
Insha Allah.
Ba damuwa yi mai
Kaga jiki ya yi kyau kaman ba kai ba.
Rayuwa ke.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya baka sauƙi. Ah, ai an sha fama.
Rayuwa ke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Hassan. Jiki ya yi kyau ko?
Jiki ya yi kyau. Amin dai.
Ai abin da za a yi ma zan sallame ku kawai. Abin da za a yi idan kika gama idan na koma in yaso sai in rubuta muku sammako.
Shi ke.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin. To Allah ba da lafiya.
Na gode. Babu damuwa. Mun gode, doctor.
Mun gode.
Babu damuwa.
Sannu fa.
Mama, Sadiq ya zo asibitin nan.
Ai tun da ƙafa na ya zo nan har yanzu ban ga Sadiq ba. A ce irin abin da ke faruwa abin har ya wuce ɗan uwanka na kwance a asibiti ka zo ka duba shi. Wannan wace irin rayuwa ce? Ai dole a zauna a gyara. Dole ne. Haba, haba.
Dalilin da ya sa na kira ku ba wani abu ba ne illa in sanar da ku maganan da mahaifinmu ya faɗa mana. Kai tashi ka koma can. Nan ba gurin zama. Akan maganar auren Sumayya. Abba ya ce in sanar da ku ya janye wannan maganan. Ba za ta auri 'yar abokin shi ba. Sannan kuma maganan ciwon da Hassan yake fama da shi. Likita ya tabbatar mana da cewa a ba shi kulawa na musamman domin zai iya shiga wani babban matsala muddin ran shi yana ɓaci. Don haka Abba ya ce in sanar da ku yanzu Sumayya Hassan zai aure ta.
What? Haba ya ya kuke irin wannan abu ne? Ni ma faɗan cikin gidan nan ne idan tsinto ni kuka yi ku gaya mun mana.
Habba mana kai kuwa Sadiq.
Dakata anti.
A'a, ba na so obey before complain. Ya brother ka yana tsaye yana gaya maka magana, zaka tsaya akan shi kana bashi ansa for what? Zaka tsaya akan shi? Obey before complain, please.
Sadiq, are you out of your sense? Ba ka da hankali ko?
Kyale shi, ƙyale shi. You have to obey the rule. Brother ka ne fa wannan. Brother ka ne fa, obey before complain, please.
Ina za ka? Ina za ka?
Yau. Kai. Yau Sumayya, zo ki gaya musu. Da ni da shi wa kika fi so? Ki zo ki gaya musu na ce, kun gani ko? Ta ba ku ansa ko ba ta yi magana ba ta ba ku ansa. Kun ga kuka take yi ko?
Sadiq, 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 ba ka da hankali ne?
Kun gani ko? Kun gani ko? Kun gani ko? Kun ga Kun gani ko?
You are very stupid.
Kun gani?
Sadiq.
Hassan! Hassan!
You see, kin ga abin da nake faɗa ko?
Hassan!
Hassan, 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 sorry, Hassan.
Hassan. You see?
Oh my God.
Sani!
Haka yake so sai a gaya wa daji wa zuwa ɗauke shi a mai da shi asibiti, in ka kashe shi ai kai asara. Ta yaya ya san problem ɗin shi sannan kuma yana so ya ƙara kashe shi zai yi? Hassan,
Hassan!
Wannan shine result ɗin gwajin jinin da aka yi muku. Bayan mun gwada jininku, bari fara da naki ke Sumayya ko? Bayan an yi test ɗin jininku, mun samu Sumayya da result ɗinta kamar haka. Mun yi mata test na RVS 1 and 2, mun yi mata na hepatitis, wato ciwon hanta kenan, mun mata na HIV, wato ciwon kanjamau, sai kuma muka yi mata na sauran su malaria, su typhoid da sauransu. Sai kuma na genotype. Za ka gani kamar yadda ka gani gashi, genotype ɗinta ya nuna cewa tana da AS.
Jinin masoya masoya za su dace.
Saboda haka ita kariya ce, idan ta auri mai AS za ta iya samu, ba za a iya samun ɗan sikila. Kai kuma naka ga result ɗin kamar haka. Na HIV ɗinka ya nuna baka da shi. Sannan na hepatitis ɗinka shi ma ya nuna baka da shi, ciwon hanta kenan. Sannan duka sauran na su malaria da su typhoid duka baka da shi. Amma abin mamaki shine genotype ɗinka kai ma ya nuna cewa kai ma AS ne. Wanda hakan na nuna cewa idan kuka yi aure a tsakaninku za ku iya samun matsala da ‘ya'yan da za ku haifa, saboda dukansu za su zama ne masu cutar sickle cells, wacce za ta zama sikila. Saboda haka ina ba ku shawara, idan har kuka auri juna za ku iya samun matsala da ‘ya'yan da za ku haifa, saboda dukansu za su zama ne masu cutar sickle cells.
Ku bani lokaci domin in je na yi shawara. Ni da zuciyata har da ƙawaye zanayi bara.
Babu komai fulana na.
Duk wanda ya cancanta gare ni za ya jiyo kira.
Na haƙura kuma na rungumi ƙaddara. Amma ban kan manta da kai a tarihin rayuwata.
Shi ko ɗayan ya yi haƙurin neman wata madadina.
Sumayya, ya kamata ki gane cewa dukkanin halin da na shiga a kanki ne. A dalilin ki ne na kwanta ma asibiti. A dalilin soyayyar da na yi miki ne na kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali. Ya kamata ki tausaya min, Sumayya. Ba na faɗa miki wannan maganar ba ne don hankalinki ya tashi. Kin ji?
Na san kun yi mamakin gani na ku. Dukkaninku masoya ne asali, kuma kun cancanci yabo a duniyar masoya.
Ke ce jari na sannan kuma ke kika zama riba.
Domin ita karan kanta Sumayya ta san haka. To amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ba zai yiwu a ce dukkaninku ta aure ku a lokaci ɗaya ba. Domin musulunci bai ba da damar hakan ba. Dole sai dai ɗaya ya haƙura ya bar ma ɗaya. Wannan shine dalilin zuwa na cikin gidanku a daidai wannan lokaci domin mu zauna a samu maslaha. Saboda haka ku biyo ni.
Ciki ɗaya ‘yan uwa na juna. To ku daina yin faɗa a tsakanin ‘yan uwa.
To, hanya ɗaya ce dai nake tunanin za a bi domin a samu maslaha akan wannan al'amari.
Mai ya faru ne ‘yan uwa?
Shawaran dai ga ta kamar haka. Akwai gwajin jini da ake na ƙwayan halitta ga masoyan da suke son junansu kafin su yi aure. Ina ganin hakan idan aka yi zai taimaka wurin fidda wane ne Allah Ubangiji zai zaɓa musu ita ‘yar uwanku a matsayin mijin da za ta aura. Hakan za mu bi. Ina ga shi ne kawai za a samu maslaha. Amma ina son don Allah mu binne wannan sirrin ba tare da gida sun san ya aka yi har aka samu maslaha akan wannan al'amari ba. Za mu tafi, duk wanda Allah ya sa jinin shi ya yi daidai da na Sumayya, to shi ne Allah ya zaɓa mata a matsayin mijin da za ta. Shi kuma ɗayan sai ya haƙuri. Amma ya kuka gani? Shin kun amince?
Ke ce jari na sannan kuma ke kika zama riba. In zo gare ki don Allah kar da ki ce sai na duba.
Kun ko zo daidai da lokacin da result ɗin naku ya zama ready. Wane ne Sadiq? Yawwa, na san ba kai bane don kai dama ai patient ɗina ne. Ba kama daɗe da barin asibiti ba. Malam Sadiq, so ga result ɗinka nan, zan karanto maka sakamakon kamar haka. Bayan mun yi maka test, mun gano cewa kana da cutar ya kai sakaci haka? Ku gafarce ni. Lallai ina da malaria. Amma don Allah ka kula da neman magani. Tsaya ka treating ɗin malaria ɗin nan don saboda ya rabu da kai once and for all. Bayan haka mun yi maka test na HIV, mun tarar baka da shi. Mun yi maka test na typhoid. Amma kuma kai AS ne. Genotype ɗinka ya nuna cewa kai carrier ne na sickle cell. Don haka ka kiyaye, kar ka auri mace da ita ma AS ce, domin za ku haifi 'ya'ya wanda suke sun zama masu ɗauke ce na sickle cell. Misali, idan mace AS ce, to kar ka aure ta, don ko in ka aure ta duk 'ya'yan da za ku haifa za su zamanto masu ciwon sikila. Kaga ko ba za a so haka ba. Sumayya, ke dama ba a daɗe ba kin zo, kuma na gaya miki status ɗinki, saboda haka ki kiyaye, ke ma ba za ki auri mai AS ba. Yawwa, sai kai Malam Hassan, Malam Hassan, Malam Hassan. Malam Hassan, dama duk ba a daɗe ba test kowane iri na yi maka shi a asibitin nan, ka riga ka san status ɗinka, sai dai guda ɗaya na genotype kenan shi ne wanda baka sani ko? Malam Hassan, genotype ɗinka ya nuna cewa kai AA ne. Saboda haka Za ka iya auren mace ma wacce take carrier na sickle cells, kuma ba za ku haifi ‘ya'ya wanda suke da sickle cells ba. Ka gane ko? Saboda haka a kiyaye ga result ɗinka da record. Sadiq? Ne ina muna da nata. Mr. Planner, wai kai ne nan? Mr. Planner, ni fan ɗinka ne sosai ba. Wallahi programs ɗinka ba sa wuce gaskiya. Saboda haka ci gaba da ƙoƙari. Thank you so much.
Ina so ka yafe akan irin rashin kunya da
Kalmar so baki ke furtawa, amma a zuciya yake da mazauni.
Kalmar so baki ke furtawa, amma a zuciya yake da mazauni.
Kullum da baki ake furta soyayya, kunne sai ji gaskiya koko dai karya, wanda ya san gaskiya rabi ne ɗaya, ke zan buɗe wa zuciyata.
Kalmar so baki ke furtawa,
amma a zuciya yake da mazauni.
Na tabbata ne gamo da soyayya, wanda za ya mun kula da tarbiyya, biyo zama na amana da soyayya, a gidan aure har abada manufata.
Sirrin da ke zuciya ta ke ce, sinadari na so kin ƙwace, ko na fishi ina ganki sai na huce, ke ce mai mulkin zuciyata.
Kalmar so baki ke furtawa, amma a zuciya yake da mazauni.
Kalmar so baki ke furtawa, amma a zuciya yake da mazauni.
Kai ne wani wanda hannu ya nuna, zuciya ta yi zaɓi mazauna, ba faɗa sai zama na lamana, tun da dai ni da kai akwai fahimta.
Kalmar so baki ke furtawa,
amma a zuciya yake da mazauni.
Na yi mafarki ni da ke min ya aure,
Idan dare za mu zauna tare,
farin cikin maƙiyan mu kore.
Allah ya kai mu kullum addu'ata.
Kalmar so baki ke furtawa, amma a zuciya yake da mazauni.
Kalmar so baki ke furtawa, amma a zuciya yake da mazauni.
To ka ji abin da ya faru kenan, Alhaji. Domin ni ma doctor ne ya sanar da ni. Shi abokina Mr. Plana bai sanar da ni komai ba.
Yanzu dukkanin wannan walwala da farin cikin nan da muke ciki, Dama shi wannan Mr. Falana ɗin duk shi ya tsara abin nan. Allahu akbar. Hajiya, kin ji?
Gaskiya ne Alhaji. Lalle wannan Mr. Planner ya yi ƙoƙari. Shi ma ya kamata a samu a yi planning ɗin abin da za a yi masa na kyautata domin ya saka mu a cikin farin ciki mu da yaranmu.
Wannan kuma gaskiya ne. Kai? Alhamdulillah. Abin da za mu yi da kai. Ka san dama an ce wasu sunansu ya kan bi su. Akwai yadda za a yi ka jawo min shi Mr. Fulana gidan nan, nema akwai wani abu da nake jin zuciyata tana fulanin zan masa na alheri.
Da kyau, Daddy. Shikenan.
Bari dai ba zan ce kuma sai na gan shi.
Gaskiya ne Alhaji, gaskiya ya kamata.
Wasa na bai wa zuciyata duka cikin samari na rasa waƙi zan zaɓa. Na ɗauki furen soke zan bai wa ina kike. Da na tambayi zuciyata ta ce mini gaki a tsallake. Na yanke shawara za na sa wa jiki na fifike. Domin in tashi in zo ko a ina kike rayuwata. In an ji ina furci soto da ke nake. Ko ina na ji an kira ya sunan ki jin daɗi nake. In na yi rashin ki a rayuwa taron nan yaya nake. Domin kuka na san ba mai iya gane fuskata.